Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da shan ruwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku, musamman dangane da ɗaukar matakan kariya da kamuwa daga cutar coronavirus ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, kamar kullum mukan gayyato 'yan jaridu waɗanda su ne a sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba. Kamar kullum na sake gayyato muku gogayen naku waɗanda za su taya mu tattaunawa a cikin wannan shirin. Tare da mu kamar kullum akwai Dr. Anas Sani Anka, ɗan jarida kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan Gusau. Dokta, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum jama'a, assalamu alaikum.
Muna kuma tare da gogan naku Al-Sheikh Ibrahim Al-Dosari.
نعم.
Al-Sheikh.
يا حبيبي.
Marhaba bika.
كيف الحال؟
Alhamdulillah, alhamdulillah.
شكراً، الحمد جماعة المسلمين، السلام عليكم.
Masha Allah, masha Allah. Masu kallonmu, kamar kullum sunana Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. Kamar mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin saƙo.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi. Mu daina yaɗa jita-jita, shaci faɗi akan COVID-19. Mu addu'a mu nemi sassauci, Allah zai mana kariya dangi.
Annoba, annoba na corona ta zama ruwan dare.
Corona gaskiya ce.
Masu ƙaryata ta sun tafka kuskure.
Mun kare kai dangi.
Sai mu tashi kar da ai mana gadar zare.
Corona gaskiya ce.
Masana suna bayanai mu ankare.
Mun kare kai dangi.
Matakai na kare kai sai mu bi su, kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Mu zam wanke hannuwanmu akai-akai.
Corona gaskiya ce.
Da hand sanitizer sai mu murtuka akai.
Mun kare kai dangi.
Ruwa da sabulu mataki na kare kai.
Corona gaskiya ce.
Fuskar mu mu bar yawan sa hannu a kai.
Mun kare kai dangi.
Tari, atishawa in za mu yi, gwiwar hannu za mu sa dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Da akwai face mask abin sa a fuska ne.
Corona gaskiya ce.
Yana kare iska, garkuwa gare mu ne.
Mun kare kai dangi.
Ƙwayoyin cutar yana hana shigar su ne.
Corona gaskiya ce.
Ga mai cutar kuma yana hana fitar ta ne.
Mun kare kai dangi.
Ka'idar amfani da shi shine masana lafiya suna nuni.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Tazarar mita 3 junan mu za mu ba.
Corona gaskiya ce.
Mai tari mai nesa ba ma matsin shi ba.
Mun kare kai dangi.
Abin tara atishawa shara zuba.
Corona gaskiya ce.
Cunkoso koko dandazo bai kamata ba.
Mun kare kai dangi.
Kasar waje wanda ya dawo ya killace kansa sati 2 ya dace.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Mu bai hukumomi haɗin kai mu zam kula.
Corona gaskiya.
Ce.
Dokoki mu bi su don kauce matsala.
Mu kare kai dangi.
Shawarar masanan mu za ta zama fitila.
Corona gaskiya ce.
Mu zauna a gida 'yan uwa, kar mu hasala.
Mu kare kai dangi.
Domin kariyar mu al'umma, mu bi doka hakan ga ya dace. Mu bi doka hakan ga ya dace.
Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Mu bi shawarar masana don kare kanmu a ko'ina. Gwamnati ke kuma ki taimaka don sauƙaƙawa ga talaka. Attajirai birni da ƙauye, ku tashi kuma ku taimaka. Domin in wani yana da shi abinci gida wani bai da shi. Ka bibiya don isar da shi, don tallafin yake ga masu shi, domin kar a yi kwana da shi. Ya al'umma, mu dubi Rabbana, mu tuba laifuka muna da su. Ya Rabbana aghfir lana dhunubana warham lana tawaffana musliman wa alhiqna bisalihin.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin yaƙi da cutar mashaƙo. Kamar yadda na faɗi, shiri ne da tashar gidan talabijin ta SVTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku, musamman yadda za ku kare kawunan ku daga kamuwa daga wannan annoba ta coronavirus ko kuma COVID-19. Kamar kullum, bari in soma buɗe tabarma wannan shirin da dokta. Dokta, da farko dai ya kamata a ce kamar yadda aka saba a yi ma masu kallon mu bayani dangane da alƙalumma yadda suke reading, yadda suke tafiya a yau safiyar a Talata 28 ga watan 4 shekara ta 2020, dangane da adadin mutanen da suke ɗauke da wannan cuta a faɗin duniya da kuma waɗanda yalla sun rasa rayukansu da ma waɗanda kawo yanzu sun samu waraka daga wannan cuta.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar dai yadda muka saba, idan muka dubi alƙalumman mu a mataki na duniya gabaki ɗaya ya zuwa yau 28 ga watan Afrilu shekara ta 2020, misalin ƙarfe 1 da kwata, yawan ƙididdiga waɗanda suke ɗauke da wannan cutar a faɗin duniya sun kai miliyan 383,474. Kuma yawan adadin waɗanda suka rasa rayukansu shine mutum 212,508. Kana kuma waɗanda suka samu warke ita wannan cutar ya zuwa lokacin da muka ɗauki wannan alƙalumman sun kai, yawansu ya kai dubu tara
934,000.
934,150. Sannan kuma in muka dibi, in ka cire waɗanda suka mutu da waɗanda suka samu sauƙi, wato sauran waɗanda suka ragu masu active case a cikin magiyar cutar, waɗanda suke riƙe da kambu, sun kai mutum miliyan 1,936,816.
waɗanda yanzu suna ɗauke da Kusan adadin mutum miliyan 2 yanzu suke fama da wannan cuta.
kusan dai an kusan mutum Miliyan 2 da yanzu. So idan muka dawo kuma jerin ƙasashe waɗanda suke kan gaba, a ƙasa ta farko ita ce ƙasar Amurka.
waɗanda suke riƙe da kambun adadin waɗanda
Kuma tana da akalla mutum miliyan ɗaya da ɗari da ɗaya Ɗari da ɗaya da ɗari biyar da bakwai.
da dubu ɗari ɗaya da ɗaya.
Yawan adadin mutanen da suke ɗauke da wannan cutar a wannan ƙasa ta Amurka tun daga farkon ta har zuwa yau.
suka kamu da cutar tun daga farkon ta har zuwa
Sannan ya zuwa yanzu sun rasa mutum 56,803 wanda suka rasu sanadiyar wannan cutar. Kuma wanda suka samu waraka ga ita wannan cutar ta coronavirus din a ƙasar Amurka sun kai mutum 133,162. So sai ƙasar da ke bi mata ita ce ƙasar Spaniya, wato Spain. A su kuma yawan adadin mutanen da suke ɗauke da wannan cutar sun kai mutum 232,128. Dan waɗanda suka rasa rayukansu a ƙasar Spaniya 23,822. Kana kuma waɗanda suka warke cutar ya zuwa yanzu 123,903.
Ɗari tara da uku.
Sai ƙasar da ke bi ma ƙasar Spaniya, wato ƙasar Italiya. Ita kuma yawan adadin waɗanda suke ɗauke da wannan cutar mutum 199,414. Sai yawan waɗanda suka rasa rayukansu a ƙasar ta Italiya ya zuwa yanzu akwai mutum 26,977. Sai kuma waɗanda suka warke cutar mutum 66,624. Ƙasa ta huɗu da ke bima ƙasar Italiya ita ce ƙasar Faransa. Ita kuma suna da adadin yawan mutum 166,842. Kana kuma waɗanda suka rasa rayukansu A ƙasar ta Faransa sanadiyar wannan ciwon sun kai mutum 23,293. Sannan kuma waɗanda suka warke wannan cutar a ƙasar ta Faransa ya zuwa yanzu mutum 45,513. To daga nan kuma ƙasar da ke bi ma ƙasar Faransa ita ce ƙasar Germany.
Wato ƙasar Jamus kenan.
Ƙasar Jamus. Kuma ya zuwa yanzu suna da mutum 158,768 waɗanda suka kamu da wannan cutar.
Tun daga farkon har zuwa yau.
Tun daga farko ya zuwa Waɗanda suka rasa rayukansu a ƙasar ta Jamus mutum 6,136. Kana kuma waɗanda suka samu warke wannan cutar ta coronavirus ɗin a ƙasar Jamus sun kai mutum 117,400 daidai. To ƙasar da ke bi ma Germany, wato ƙasa ta biyar a nan, shine ƙasar Burtaniya, UK. Idan ka duba za ka ga akwai mutum 157,149 waɗanda suke ɗauke da wannan cutar ya zuwa yau.
A ƙasar ta Birtaniya.
A ƙasar Ta Burtaniya. Yawan adadin waɗanda suka rasa rayukansu har zuwa yau 21,000 da mutum 92. Sai kuma waɗanda suka warke, kasan su ba su saba ba da ƙididdiga waɗanda suka warke ba. To sai dai kamar kullum mun samu ƙari, ƙasar Turkiya ita ma ta tsallaka yau.
Ta shiga cikin jerin ƙasashen da adadin waɗanda suke ɗauke da wannan ƙwayar cutar sun kai mutum 100,000, ta kai ƙwarai.
Ta shiga cikin adadin jerin To zuwa yanzu dai a ƙasar Turkiya muna da mutum 112,261 wanda suke ɗauke da wannan cutar, kuma sun rasa mutum 2,900 daidai. Kana waɗanda suka samu warke wannan cuta a ƙasar ta Turkiya sun kai 33,791.
A ƙasar ta Turkiya.
A ƙasar ta Turkiya.
To kamun mu tsallaka ƙasar Afirka, bari in dawo ga Alshek. Ban san ko akwai abin da zaka ce ba dangane da yadda waɗannan alƙaluma suke tafiya a tsakanin ƙasashen duniya.
Kamar da yadda muka faɗa jiya cewa idan ka dubi alƙalumman na adadin mutanen da suka kamu da cutar da waɗanda suke mutuwa da kuma waɗanda suke warkewa, za ka ga cewar a mazubin duniya ɗin gaba ɗaya akwai matsala.
Akwai ta.
Saboda abun yana ta ƙara yawaita maimakon a ce yana ragewa.
Sai ƙara.
Domin ya kamata a ce irin matakan da ake ɗauka da kuma ainihin ƙarfin ƙasashe, ya kamata a ce adadin waɗanda suke kamuwa yana raguwa, adadin waɗanda suke warkewa yana ƙaruwa, adadin waɗanda suke mutuwa yana raguwa. To kaga in ka duba abun ba haka yake Kullun safiya ta Allah zaka ga cewar waɗanda suke kamuwa da wannan cuta suna da yawa, waɗanda suke mutuwa a wannan cuta suna da yawa, waɗanda suke warkewa ba su da yawa.
Ba haka yake ba. Ba su da Ba su ƙaruwa.
Ba su ƙaruwa. Wannan abun ban tsoro ne, musamman a ƙasa irin ta Amurka, wadda yanzu ta nuna ƙararra cewar To yanzu sun haura miliyan 1.
Gajiya ba su kai miliyan 1 ba, amma yau kaga Sun haura.
Suna da kashi ɗaya cikin uku na adadin ma waɗanda suke ɗauke da
Kashi ɗaya.
Cutar ta
wannan cuta a faɗin duniya.
To kaga tun da aka ce har sun ka samu sulusi ɗaya bisa uku na cutar ko na waɗanda suka kamu da cutar, wannan abin ban tsoro ne.
Ƙasa
Abin ban tsoro.
Kuma in ka dubi yawan mutanen da suka yi asarar rayukansu a ƙasar ta abin nan
irin Afirka gaskiya.
Amurka,
za ka ga cewar babu sauƙi ga ƙasar. Sannan waɗanda suke warkewa ɗin, adadin nasu ba yawa yake yi ba irin yadda ake so. Saboda haka akwai matsala ƙwarai da gaske, kuma akwai buƙatar ƙasashen duniya su ƙara miƙewa tsaye wajen ganin cewar wannan cuta an ci ƙarfinta, a rage yaɗuwarta a tsakanin jama'a, a rage yaɗuwarta a sauran ƙasashen duniya. Sannan in ka dubi ƙasar Sifaniya, za ka ga cewa ita ma al'amarin nata yana daɗa lalacewa.
Yana daɗa
Yana daɗa lalacewa. Da ana cewa an ɗan samu sauƙi, amma yanzu abin ya burare. Cutar tana ta ƙara Ga ƙasar Turkiya ta ƙara shigowa.
Gashi Turkiya ta tsallako ita ma
Kwanan baya ta shigo ta kuma koma, amma yanzu ta ƙara shigowa. Wannan ya nuna cewa wannan abin yana daɗa ta'azzara ƙwarai da gaske. Kuma kar ka manta akwai ƙasashen da ba su shigo ciki ba masu ɗimbin yawa, irin su ƙasar Iran misali, duk ba su shigo ciki ba.
Kwarai da gaske.
Kuma Iran, bisa ƙididdigar da aka nuna ranar Lahadi, sun kai mutum 99, 99,000.
Kaga dai suna
To kaga suna cikin masu 100,000.
Suna gab da shigowa
To akwai irinsu da yawa waɗanda ba a ambato su ba a cikin wannan sharhi da aka yi, wanda yake ya kamata a ce ƙasashen duniya su dunkule wuri ɗaya domin samo maslaha ga wannan cuta kahin ta yi ma bil'adama lahani a cikin duniya.
Kwarai da gaske. To Allah ya sauke. Dokta, bari mu tsallaka mu ji abin da ake ciki a nahiyar mu ta Afirka.
Mu ta Afirka. To kuma A bisa alƙaluman da muke da su daidai wa'adin lokacin da muka ɗauki abun nan dai ƙarfe 1 da kwata na yau, a yawan mutanen da suke ɗauke da wannan cutar ta COVID-19 ɗin a yankin lafiyar mu ta Afirka sun kai 27,385 ga lafiyar Afirka gaba ɗaya. Kuma ya zuwa yanzu a lafiyar Afirka mun rasa mutum 1,297 sanadiyar wannan cutar.
A nahiyar ta Afirka gaba.
Kana kuma yanzu waɗanda suka samu warkewa, muna da mutum 8,172 wanda suka warke. So sannan idan ka dubi manyan jerin ƙasa, har yanzu dai muna nan bisa tsarin cewa ƙasa 52 ce
a cikin ƙasa 54 da take a nahiyar.
Wato har yanzu Lesotho
da Comoros har yanzu ba a samu ɓullar wannan cutar ba.
Wannan cutar ba. Kuma muna fatan Allah ya sa kada a samu. Sai
kuma da an ka shigo, Allah kore mana ita.
ya tsayar
To har yanzu dai ƙasar Afirka ta Kudu ita take kan gaba a jerin ƙasashe na lafiyar Afirka. Suna da mutum 3,953
waɗanda suke ɗauke da wannan cuta.
Sai daga su sai ƙasar Egypt, Masar kenan.
Masar, na'am.
Suna da kimanin mutum 3,891. Sai ƙasar Morocco ita ke bi ma ƙasar Masar da mutum 3,568. Sai ƙasa ta ƙarshe, ƙasar Algeria.
A cikin jerin waɗanda manyan ƙasashen da suke ci gaba.
Waɗanda duka yawan masu ɗauke da wannan cutar sun haura wa 3,000. Muna da ƙasar Algeria tana da mutum 3,000 da ƙwara bakwai wanda suke ɗauke da wannan cutar.
To madalla, Dokta, idan lokaci ya ba mu za mu sake dawowa gare ka. Kafin mu shiga ƙasa Najeriya, Malam Ibrahim, me zaka ce dangane da alƙalumma a nahiyar mu ta Afirka tukuna?
To in ka dubi nahiyar ta Afirka, za ka ga cewar tun lokacin da abin ya shigo nahiyar ta Afirka, mutum 27,000 ne suka kamu da wannan cuta da 'yan ɗoriya. Sannan kuma mutum 1,000 suka rasa rayukansu. Sannan mutum 8,000 suka samu waraka daga wannan cutar. So za ka ga cewar kusan sulusi ɗaya bisa uku na waɗanda suka kamu da wannan cutar sun samu warkewa.
Sun samu warkewa a nahiyar, ƙwarai.
Sannan kuma mutum 1,000 ne suka rasa rayukansu. So in ka duba nahiyar ta Afirka, ba irin mazubin ƙasashen duniya ba, ita tana da ɗan sauƙi.
Ƙwarai da gaske.
Wala Allah ta yiwu ko saboda irin matakan da shugabanni suke ɗauka na hana yawo da zirga-zirga da kuma ainihin yanayin da ke Afirka ɗin.
Amma Alhaji Ibrahim, in ka duba ai ko ƙasashen Turai ma sun ma hi mu ɗaukar doka hana yawo.
Ƙwarai da gaske, kuma sun hi mu.
In ka duba irin ƙasar Jamus, Faransa, kaf in ka dibi titunan su ko fita ba a yi.
Eh, to amma in ka dubi ƙasar ta Jamus ko ta Faransa, ai za ka ga cewa tana da sauƙi bisa ga Amurka. Saboda 'yan Amurka ba su bin doka.
Ƙwarai, tunda yanzu su suna da sama ga mutum miliyan 1.
Ba su bin doka kamar yadda ƙasashen Afirka da ƙasar Faransa ko Jamus suke bin doka.
Ƙwarai.
Ka gane ko? To watakila yana wannan matakai da shugabannin ƙasashen Afirka suka ɗauka na kulle ƙasashensu da kuma hana zirga-zirga, watakila ya yi tasiri. Sannan in ka duba ainihin yanayin nahiyar ta Afirka da ke da tsananin zafi, don masu sun yi bayanin cewar cutar ba ta son zafi, ba ta son zafin rana.
masana
To kuma in ka dubi nahiyar Afirka, wuri ne wanda ke da zafin rana.
Sosai.
Alal misali, in ka dubi ƙasar Saudiya, za ka ga cewa akwai zafi a Saudiya. Kuma in ka dubi alƙalumman Saudiya, ba su kai yawan irin ƙasashen da suke da sanyi kamar Burtaniya da Amurka Yawa.
da Spaniya.
To watakila yanayi yana tasiri wajen yaduwar wannan abun.
wajen yaduwar
Shi yasa ƙasashen na nahiyar Afirka suka kasance abun nasu da sauƙi. Domin in ka dubi ai ƙasashen Lesotho Comoros.
da Comoros.
Ita Comoros za ka ga cewa cikin tsibiri ne take, kan tsibiri take. Sannan kowa ya san irin zafi, tururin zafin da ke fitowa daga teku yana bankaɗar shi tsibirin. Watakila wannan ya yi tasiri matuƙa na hana cutar ta yi tasiri a ƙasashen. Ita ma Lesotho in ka duba tana bakin teku, kuma kusan kamar ta shiga cikin abin nan ɗin tsibirin ne. Saboda haka ita ma zafin tekun watakila ya yi tasiri ga hana wannan cuta yaɗuwa a cikin ƙasar ta Lesotho. To waɗannan abubuwa ɗin watakila su ne suka taimaka wajen kusan a ce daidaita al'amura a ƙasashen na nahiyar ta Afirka. Duk da cewa an ce dai Nan ne za ta kyankyashewa.
Na'am. To Allah ya sauka.
To Allah ya sauka.
Allah ya sauka. Allah ya sauka.
To Allah kada ya sa a yi haka din.
Amin, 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 Ashek. To kamun mu shiga ƙasa Najeriya, Malam Ibrahim, ko in ce Al Sheikh Ibrahim, bari mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo sai ka ba mu bayani dangane da halin da ake ciki a gida Najeriya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana. Kamun mu tafi hutu, Alshek, ka gargaɗo da bayanin nahiyar Afirka. Mun shigo Najeriya, na dakatar da kai. To yanzu ya kamata masu kallon mu su san ina aka kwana, ina aka tashi a ƙasa Najeriya dangane da yadda wannan cutar take tafiya, take tasiri musamman ga ƙasashen duniya.
To madalla. To masu kallon mu, barkanmu da shan ruwa. Barkanmu kuma da warhaka. A yau ranar Talata, 28 ga watan 4 na shekara ta 2020. An wayi gari Najeriya ta samu ƙarin mutum 64 waɗanda suke ɗauke da wannan cuta ta COVID-19, ko kuma cutar mashaƙo. Sannan in aka haɗa da abin da ake da shi jiya Litinin na 1,273, an ka haɗa da mutum 64, yau adadin ya tashi 1,337. Wannan ita ce ainihin ƙididdigar da ake da ita na yawan mutanen da suka kamu da wannan cuta a Najeriya tun lokacin da ta shigo Najeriya. Sai kuma ainihin waɗanda suka samu warkewa daga ita wannan cuta, waɗanda kuma aka sallame su daga asibitocin da suke kwance, mutum 255 su suka samu waraka daga wannan. Idan za ku iya tunawa, jiya suna mutum 239. Su
suka warke,
aka kuma sallame su a jiya Litinin. To yau an samu ƙarin wasu wanda ya kawo adadinsu 255 a Najeriya. Sai kuma waɗanda suka rasa rayukansu, mutum 40 ne. Ba a samu ƙaruwar mutuwa ba da jiya zuwa yau a Najeriya dangane da wannan cuta. Don ko jiya ɗin abin da suke mutum 40, yau ma mutum 40. Don haka, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da bai ɗauki rayuwar wani daga cikin waɗanda suke ɗauke da wannan cutar ba tsakanin jiya da yau.
Da yake ita ƙididdiga ɗin da ita hukumar kiyaye yaɗuwar cututtuka a Najeriya tana ba da bayanai ne mafi yawanci bayan ƙarfe 11 na dare. So kawo yanzu dai babu wasu sabbin bayanai dangane da mutanen da suka samu kamuwa da wannan cuta ko suka rasa rayukansu. Har yanzu dai abin da muke da shi shine wanda suka ba da na jiya misalin ƙarfe 11 na dare.
Yawwa. To sai waɗansu batutuwa a Najeriya ɗin dangane da wannan cuta. Idan masu sauraronmu za su iya tunawa, jiya da muke bayani mun ce watakila shugaban ƙasa yana nan yana bayani a lokacin da muke yi muku bayani. To shugaban ƙasar ya yi bayani ga 'yan Najeriya dangane da halin da ake ciki na ita wannan cuta ta mashaƙo, inda ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ga halin da muka kawo yanzu da kuma yanda aka yi ƙoƙari wajen ƙoƙarin daidaito al'amura dangane da ita wannan cuta. Ya ce wannan cuta ta yi ainihin tu'annati ga rayuwar bil'adama a duniya Ta kuma yi ta'annati ga tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Ya ce amma Najeriya tana nan tana yi gishirinki jikinki, ko kuma daidai ƙurji daidai ruwa nai. Duk yanda lamari ya kasance, Najeriya tana tafiyar da al'amuranta bisa ga yanda yanayin yake, musamman abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa. Sannan ya kuma ida saƙon ta'aziyyarsa ga mutanen da suka yi asarar 'yan uwa ko masoya ko kuma abokai a sanadiyar wannan abin nan. Ya kuma ƙara ba mutanen Najeriya tabbacin cewar gwamnatin Najeriya ba ta da wani abu da yake gabanta da ya fi kare rayuwa da kuma dukiyoyin al'umma. Kuma ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da ainihin wannan abu. Sannan kuma shugaban ƙasar ya ce muna godiya ga Allah saboda tun farko lokacin da abin ya shigo, watan farko da wannan cutar ta shigo Najeriya, an yi hasashen cewa a wannan wata kaɗai mutum 2,000 za su kamu da wannan cuta. Ya ce to alhamdulillahi,
Sai gashi an samu.
Ga jiya da yake bayanin, ya ce cikin sati 2 an samu ƙaruwa abin, amma dai sati biyun da suka wuce, adadin waɗanda suka kamu da wannan cutar mutum 323 ne.
Da 23.
Da uku ne. To amma abin tashin hankali, cikin sati 2 abin nan ta ƙaru har an kai ga mutum 1,273 ga jiya ɗin.
Ga jiya.
To kaga Litinin lokacin da ya yi wannan
wato jiya Litinin, 27 ga watan 4, lokacin da shi shugaban ƙasa ya jawabi.
To wannan abu ya sa gwamnatin ta Najeriya ta ɗauki matakai cewar za a ci gaba da hana zirga-zirga a jihohin Legas da Ogun da kuma babban birnin tarayya na Abuja dangane da wannan cuta. Sannan bayan wannan, ya ce daga Litinin mai zuwa,
wato 4 ga watan 5.
4 ga watan 5, za a saka dokar hana yawon dare, wato daga 6 zuwa 8 Na safe za a rufe ko'ina a Najeriya.
na safe.
Sannan kuma za a taƙaita zirga-zirgar mutane daga wannan jiha zuwa wannan jiha, in dai ba waɗansu abu na musamman kamar masu kai magunguna da abinci ba. Yawwa. To sannan kuma ya ce al'amarin jihar Kano ya ba shi tsoro ƙwarai da gaske, kuma an mashi bayanin yadda abin yake, kuma ya ɗauki mataki, ya ce ya rufe jihar ta Kano ga baki ɗayanta, ba shiga ba hita. Wala Allah daga gidan wannan zuwa gidan wannan, ko daga wannan kasuwa zuwa wannan kasuwa a cikin jihar ta Kano, an rufe.
An rufe.
Kuma ba a shiga cikin Kano ɗin, ba a fita cikin Kano ɗin, har sai abin da Allah ya yi. Wannan mataki ya ce ya tura jami'an tsaro domin su tabbatar da wato an bi wannan doka kamar yadda aka shata ta. Sannan can a Kano ɗin, shi ma Ganduje ya koka ainun a hirar da suka yi da gidan rediyo na BBC ta yau ɗin nan, Talata, ya nuna cewar ya karaya ƙwarai da gaske. Saɓanin tsayin godiyar Adamun da ya yi a can baya, cewa shi ai duk wannan abun suna nan kai ga zaka. To yanzu ya ce abun ya ta'azzara kuma ya ba shi tsoro. Sannan kuma ya yi kira da a kai mashi ɗoki. To kaga ya kamata a ce tun farko Haka yayi.
haka yayi.
Kasan mun yi raising wannan magana cewa Ya yi ƙoƙarin siyasantar da matsalar.
mun tattauna.
Kwarai da gaske.
Kuma bai kamata a dubi tsari na matsala irin ta Kano a kawo siyasa a ciki ba.
Kwarai da gaske. Har dai abin da ya shafi kiwon lafiya.
Kiwon lafiya da rayuwa al'umma.
Ba a siyasa da kiwon lafiya.
Ba a yi gaskiya.
Yawwa. To wannan dai shine hali. Sannan kuma jawabin da su wato kwamitin da shugaban ƙasa ya naɗa wajen ganin an daƙile ita wannan cuta, wadda sakataren gwamnati Boss Mustapha yake shugabanta, jiya sun yi bayani ga 'yan jaridu game da halin da ake ciki na ita wannan cuta, inda aka yi ma ita ministan kula da 'yan gudun hijira da ba da jinƙai, tallafin jinƙai, Sadiya Umar Farouq. An yi mata tambayoyi game da irin zarge-zargen da ake ma ma'aikatarta. To ta yi ba da kariya game da waɗannan zarge-zarge. Na farko dai ta ce duk abubuwan da ake faɗa ƙarya ne. Ta ce sharri ne na 'yan social media, su suka yi wannan rubutu su ɓata mata suna. Ta yi magana a kan cewa shinkafar nan da take badawa ba ta ƙwarai ba ce. Ta ce ita ba ta taɓa samun wani wanda ya mata koke ba in ba jiha guda ba, wato ita ce jihar Ogun. Ita ce kawai ta yi mata korafi game da lalacewar shinkafa. Amma ta ce duk abin da hukumar kwastam ta bata, ita ce take rabawa jama'a, sannan kuma babu wani wanda ya mata koken cewar wannan shinkafa ba mai kyau ba ce. Sannan ta yi magana game da an ce ta ɗauki kuɗin N-Power tana amfani da su wajen wannan agaji na na gaugawa da ake badawa.
gaugawa da ake
Ta ce ƙarya ne, babu yanda za a yi a ɗauki kuɗi da aka yi kasafi ga wani aiki a ɗauke su a sa wani aiki haka kurun sidda. Ta ce babu mutum da zai yi wannan abu. A taƙaice dai ta kare dukkan da zarge-zargen da ake ma'aikatarta akan wannan aiki da take yi.
zarge-zargen
Sannan shi ma an yi zargin cewar
To amma kamin ka je Alhaji Ibrahim, a cikin Al-Sheikh Ibrahim, cikin zarge-zargen da ake yi dai shine tallafin nan da ake ikirarin an bada, mu kan munan dai mun saurari ra'ayoyin jama'a jihar Zamfara.
Al-Sheikh Ibrahim.
Ina ganin kusan kashi 99 cikin 100 ba su ma san ana yi ba. Su wane ne ma aka ba, hatta da mu 'yan jarida ba mu ya karawa. So ina ganin a beyond maganar kariya wadda za ta bada, ta fito ta bada ƙididdiga ko kuma sunayen waɗanda suka amfana. Don mu bisa hasashe da muka ji, gabaki ɗaya jihar Zamfara fom da aka raba fom kwara 70, ana maganar mutum miliyan 4,800,000. So in har tallafin ake nuhi, to ban mamakin cewa ɗaukar fom a ba mutum 70 a faɗin jihar Zamfara ya wakilci a ce an raba ma jihar Zamfara tallafi. Ire-iren waɗanda matsalolin ne ake magana. Mun saurari wani bidiyo da wata mata, wata dokta take magana a Gwagwalada. Ka ji bayanin da take yi. Tabbas minista ta zo, kuma an yi assembly, an tsaye da mutum 20 gaban kowa, an ba su wanga tallafin na Na 20,000 20, mutum 20.
20,000.
Ta ce gaban idanun suka ce to sauran waɗanda ya kamata su jira su amfana su je su samu ciyaman na Gwagwalada. Ta ce gaban idanun jama'a ta kwashi kuɗinta ta zuba a mota ta kama hanya. Aka bar ciyaman na Gwagwalada da musiba tare da magoya baya. So ire-iren waɗanga abubuwa ni na ganin yafi ƙarfin a ce sharri ne na social media. An yi raising allegation, ta fuddo ko ta bugo sunaye na waɗanda aka ba tallafin nan, tunda dai na san ba a ba da tallafi ba a san wanda an ka ba shi ba.
A cikin gida ba. Alal misali yanzu idan a jihar Zamfara an ce za a ba da tallafi, akan gayyaci 'yan jaridu domin su zo su shaidar da
Amma mu ba a yi ba. Mu yanzu ba mu iya shaidar cewa ga wuri guda wanda ta zo ko wakilin ta ya zo ya ba da tallafi da sunan tallafi daga gwamnatin tarayya.
Watakila ana na ana shirye-shiryen badawa din ba a riga aka
ya wuce a ce zargi ne, domin idan ta ce ta ba da tallafi a faɗin Najeriya, to ya kamata nan da jihar da ta fito a ce akalla muna iya ba da shaidar cewa lallai ta zo a garin Gusau ko ta je a Zurmi mahaifarta, ga abin da ta yi, wanda yake karar in ayi ba abu ne wanda a ɓoye ba. To ban tunani akwai ɗan jarida guda wanda aka gayyata ya kawo rahoton cewa ga tallafin da Sadiya Umar ta kawo a jihar Zamfara. So kaga wannan
Abinda ma wasu mutane ka magana shine shinkafar da aka ce an kawo.
To ina take?
Tirela uku.
To ina shinkafa?
To ina shinkafa?
To har yanzu babu labari tana ina, an raba ne ko ba a raba ne ba, babu wanda duk da yake kasan an yi magana da ita coordinator da take rarrabawa, ta ce kowace jiha
Ina ganin kila
Wato Madam Soso.
Ko Madam Soso
Madam Soso.
Madam Soso.
ta ce kowace jiha gwamna ake ba ya raba ma mutane. To watakila an bayar ba a bayar ba dai, har yanzu dai babu wani labari da aka samu.
Ina ganin kila Alshek, gobe ya kamata cikin shirin mu mu kira shugaban shi wannan kwamiti na jiha, kakakin majalisar dokoki, ya tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara, saboda yana da kyau a bambance tsakanin tallafi da gwamnati ta kawo a rabawa al'umma da tallafin da shi gwamna yake so ya yi, saboda babban matsalar da muke samu a nan jiha shine mun kasa bambancewa tallafin da wasu al'umma ɗaiɗaiku ko gwamnati ta kawo a matsayin agaji ga jiha yana da bambanci da tallafin da gwamnati ya bada.
Sai mu ji ko da
To amma mu ina ji mun rasa gane kan tsarin. Zaka ga kamar da tallafin da aka kawo daga jama'a, don yanzu kaga shinkafa Abba da wadda ake zargin an kawo daga hannun Abba Aliyu ta Labana, har yanzu ba mu san me ake cike da ita ba.
Wadda ake zargin cin hanci ne.
To har yanzu ba mu san me ake cike ba. Shin an ma raba ta ko shin gwamnati duk ta haɗe ta sa ta cikin kayan tallafin sallah da ta bada? Don bai yiwuwa wani ya kawo tallafi kuma a ce gwamnati ta yi. So ya kamata duk irin wannan kwamitota su yi to su bambance domin jama'a su san me ake ciki.
Kuma ka san bai ma kamata a ce gwamnati ta Zamfara da take binciken Shi Abba Aleru ta karɓi wannan tallafi daga gare shi.
To ka gani.
Musamman Musamman mutane da dama a jihar Zamfara sun bayyana rashin gamsuwa da yadda ma har aka karɓo, ba ma ba da tallafin ba, yadda aka karɓo shi.
In dai tsakani da Allah.
Ita ma'aikatar da aka ce ita take kula da wannan aikin da ake zargin shi da an yi ba daidai ba a ciki,
Wannan aikin da ya yi.
Kuma ita ta karɓo.
Ita ta jagoranci zuwa a karɓo wannan tallafi daga gare shi, wanda yake mutane da dama sun ba abun wata fassara wadda
Kuma kar ka manta cewa su 'yan kwamiti da gwamnati ta kafa na tabbatar da cewa shi Abba Aleru ya aiwatar da wannan aiki a jihar Zamfara wanda bai yi ba, sun kai ma ita hukumar EFCC rahoto cewa Abba ɗin ya dawo yana wannan aiki. To amma duk binciken da muka yi ba mu ga inda aka wannan aikin ba. Ka san garuruwa da yawa aka ce za a sama wuta da wannan kuɗin.
Wutar lantarki.
To amma duk da rahoton da kwamitin da ita gwamnati ta naɗa ya ba EFCC rahoton cewar an koma ana aikin, to ba mu ga inda ake yin aikin ba.
To rahoton
Ina ganin, Malam Ibrahim, abin da ya kamata wani shiri da za mu yi na gaba, za mu je mu duba mu ganin mu idanunmu menene gaskiyar abin da su wannan kwamiti din suka bayar da rahoto akan shi.
Eh, to amma kar ka manta ai wato masu aiko mana da rahotanni mun tura su sun zazzagaya.
Eh, ƙwarai da gaske.
Duk wuraren nan da aka ce an fara aiki din, ba su ga ana wani aiki ba.
Mai gaskiya ne.
Wanda watakila shine dalilin da ya sa shi Abba Aleru din ya ga cewar bari ya ba da cin hanci ga gwamnatin don ta ƙyale shi.
Ita kanta ai hukumar yaƙi da yi ma ta'annatin ƙasa tattalin arziki ta'annati, ya kamata mu tuntuɓe ta domin mu je ina aka kwana da wannan
Kuma ita kanta gwamnati ya kamata ta fito
Dangane da wannan aiki da ake
binciken da ake yi.
Kuma gwamnati ma dai ya kamata ta hito ta faɗi matsayinta game da wannan tsari, saboda ka san a koda yaushe zaka ga idan zargi ya shiga, to ana tunanin kamar rikicin nan ne na maganar gidan tsafi lokacin da ake yi, rashin maganar gwamnati ya nuna cewa to kila da walakin ake cewa goro a cikin miya.
Kwarai da gaske.
To kaga yana da buƙata
Ya sa mutane cikin wanda kuma shi zai ba 'yan jaridu dama su yi ta shaci faɗi, ana faɗin maganganu.
Kwarai da gaske, tunda Ba ma 'yan jaridu ɗaya ba, ko wa'annan masu hulɗa da kafafen sada zumunta na yanar gizo, su kansu za a ga suna ta ta'azzara shaci faɗi, kowa ya hito da abin da ya ga cewa shine, kuma ba komai ba ne saboda karamcin bayanan da aka samu, musamman daga ita hukumar 'yan sanda da take binciken da ita karan kanta gwamnati, wadda mafi yawancin mutanen da ake nuni da wasu abubuwan da ba daidai ba a ciki jami'anta ne.
Kwarai da gaske.
Na'am.
To waɗannan su ne. Sai kuma mu koma batun da nake muku na bayanan abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Wani rahoto yanzu ko kuma zargi da aka yi ya nuna cewar likitoci suna nan suna tserewa daga asibitocin Najeriya, musamman Lagos da Abuja da Kano. To wannan ya tada hankalin mutane jiya a lokacin da ake bayani ga 'yan jaridu, in ji wannan kwamiti na shugaban kasa na dakilar da ita wannan cuta, sun nuna 'yan jarida sun yi tambaya cewa ga zargin da ake yi cewa likitoci suna gudu saboda gwamnati ta kasa ba su kariya, abubuwan da za su kare kansu daga kamuwa da wannan cuta An kasa ba, saboda haka suna gudu.
An kasa bada.
To shi ƙaramin minista na kiwon lafiya Mamora ya hito ya ce to bai musanta wannan, amma dai abin da yake so ya ce ya ba da tabbaci ga likitoci cewa gwamnati za ta ba su kariya. To ai ba magana za a ba a bada.
Ba a ba za a ba A bada.
Yawwa.
Kariya tunda already
Tunda bai kamata a ce an shiga cikin wanga yaƙin gadan-gadan ba babu cikakken tanadin da an ka yi. Alal misali, Malam Ibrahim, a cikin shirinmu da ya gabata wakilanmu na Sokoto sun faɗa mana irin yunkurin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi na ba da wasu ƙarin allowance allowance ga jami'an kiwon lafiya domin a ƙara musu ƙarfin gwiwa da kuma tanadar musu abubuwan da za su bi don su ma su kare tasu lahiya.
Kamar mutum ne
Eh, to amma Sokoton ma shin sun bayas?
Eh, to ai To su yanzu ai kaga sai da wagga magana ta tisgo, sannan ma har minista yake magana cewa yana ba da tabbaci.
tabbaci? To ka gani, sun kuma shi babban darakta mai kula da cibiyar da ke lura da daƙile yaduwar cututtuka a Najeriya, NCDC, ya ce wai har sun kafa wani laboratory, wato ɗakin bincike a Sokoto.
Kare cututtuka.
To yanzu mun sa wakilanmu su je Sokoton Binciko shin wannan maganar da shi
su bincika mana.
Shi wannan babban darakta ɗin.
Dr. Chikwazu.
Chikwazu.
Shin wannan maganar da ya faɗa game da ɗakin binciken na Sokoto gaskiya ne?
Sannan kuma a ƙari da ƙarau, in ka lura inda matsala take ga yasa al'umma yanzu sun kasa yadda da bayanan da ke fitowa ga wannan cibiyar. Ka diba matsalar Kano. Gwamna da bakin shi ya koka, ya kira daraktan nan, ya kira duk wasu jami'ai, abin da suke ce mai za a kawo ɗauki.
Za a kawo
Ya ce to an kai level ɗin da ma sun rufe cibiyar sun gudu.
Kusan kwana 4 ma babu labarin su.
Ko jiya bayanin da shi wannan DG ɗin yake yi game da Kano, ya ce ma'aikatansu suna aiki ba dare ba rana, hannu da kafaɗa da gwamnatin Kano domin magance matsalar Amma ga gwamna yana Sannan shi da kanshi ya ce an rufe cibiyar da ake binciken.
Amma ga gwamnan Kano ya faɗa cewa an kai daraktan bai kuma ɗauka wayar shi.
Sannan kuma ya ci da kanshi gwamna kaji ya faɗa cewar ai hatta ma kwalaben da za a sa jini,
Za a ɗauki samfarin jinin da za a je a auna, babu su.
da za a je a auna, Babu su.
Babu su.
Sannan kuma karka manta ita wannan cibiyar ita ce kaɗai ke akwai a duk arewacin Najeriya.
Ba ma arewa maso yamma ba.
A arewacin Najeriya gaba ɗaya ita wannan ita ɗai ce, sai ko wadda take Abuja.
Sai ta Sokoto da suka ce yanzu sun buɗe.
To ai wannan babu tabbas.
Babu tabbas. A watakila zuwa gobe idan wakilan namu sun dawo za mu ji halin da ake ciki.
Wannan magana gaskiya ce, da kuma tallafin da shi gwamnan Sokoto ya ce zai ba ma'aikatan lafiya, ko ya bayar ko bai bayar ba. Wannan shine za mu gani, mu ji ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Saboda ina ganin ya kamata a ce fa a daina yawo da hankalin mutane, don wannan cuta ba ta yawo da hankali ba ce.
Matsala irin wannan babu magana yaudara gaskiya.
In ana yin yawo da hankali irin abubuwa kamar su takin zamani da waɗansu abubuwa waɗanda ba su shafi lafiya ba, To wannan daban ne, amma duk wani abu da ya shafi lafiya bai
Nan magana ce ta rayuwa da mutuwa.
Ya kamata a ce Kwarai da gaske.
kamata a yi wasa da shi. Ya kamata gwamnatoci da hukumomi su daina yi ma al'umma ɓoye-ɓoye, su fito fili su gaya ma al'umma ga halin da ake ciki. Idan da akwai wanda yake da agajin da zai bada, a bada agaji a ciwo wannan matsala.
Yanzu ka san Iyakar jin kunyar duniya, gwamnatin Kano yanzu da kanta ga ta hito tana kuka.
Ciwo kan wannan matsala.
To kaga shi ya nuna cewa ba magana ce ta ɓoyo ba, magana ce ta life and death in ji bature, mutuwa ko rayuwa.
Bayan ta gama ɓoye-ɓoyen cewa
So ya kamata in akwai matsala a fito fili a faɗi akwai matsala.
Kwarai da gaske.
Kaga maybe Allah zai iya kawo fatahi, amma lokacin da ka ɓoye matsala, to lokacin da za ta ci ƙarfin al'umma ka zo ka shi in maybe ma shi yasa yanzu da gwamnan ma yake koka gwamnatin tarayya bata bashi kulawa ba, tunda shi da kanshi ya karyata cewa ƙarya ne.
Kwarai da gaske.
Kaga akwai damuwa.
To Allah ya tsare.
Amin, Malam Ibrahim.
Waɗannan dai su ne bayanan da na tattaro a Najeriya ɗin dangane da wannan yaƙi da ake yi da cutar mashaƙon.
Na'am, to madalla Al-Sheikh Ibrahim, ina ganin da wannan kuma za mu naɗe tabarmar shirin namu a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin bayanai dangane da halin da Najeriya da kuma duniya take ciki akan yaƙi da wannan annoba ta coronavirus. A madadin bakin nawa, musamman Al-Sheikh Ibrahim Al-Dausari. Al-Sheikh, ma muna godiya ƙwarai da gaske.
Madalla, Malam Dahiru.
Masu kallon mu kuma da Dr. Anas Sani Anka, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina godiya.
A madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidima kawo muku wannan shirin, ni na da gabatar nake cewa barkanmu da shan ruwa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.